Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Rayuwar Bilkisu kashi na shida. Yawan tunani ya sa ciwo ya fara kama ta, tun tana yi a tsaitsaye har ta kai ya kwantar da ita. Wani irin ciwon ƙirji ne ya kama ta lokaci ɗaya. Satinta 2 ya zamo jiki ya fara tsanani, hakan ya sa Bello ya fashe da kuka ya je har gidan Alhaji Mahmud ya gaya masa halin da mahaifiyarsa ke ciki. Hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yar. Don haka Alhaji Mahmud, kasancewarsa mutumin kirki, bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ɗauki Bello suka tafi gidansu. Suka tarar da Hajiya Jummai a cikin wani mawuyacin hali. Suka sa ta a mota. Alhaji Mahmud nan da nan ya figi mota, bai tsaya ko ina ba sai wani asibiti sun san shi. Nan da nan aka baiwa Hajiya Jummai kulawa ta musamman. Bayan babban likitan ya yi wa Hajiya allurar bacci da kuma ƙarin ruwa, sai ya dawo wajen Alhaji Mahmud da Bello waɗanda ke zaman jiransa. Bayan ya yi musu sallama sannan ya umarci Alhaji Mahmud ya biyo shi ofis. Haka suka bar Bello a zaune a gurin yana tunanin halin da mahaifiyarsa take ciki. Cikin nutsuwa likitan ya kalli Alhaji Mahmud ya ce, "Alhaji, menene dangantakarka da wannan matar?" Alhaji Mahmud ya kalli likitan ya ce, "Yayata ce, uwa ɗaya uba ɗaya." "To gaskiya Alhaji, ba zan ɓoye maka komai ba, a gwaje-gwajen da na yi wa wannan baiwar Allah na gano tana yawan tunani, wanda hakan ya janyo mata mugun hawan jini." "Ya Ilahi, hawan jini?" Likita ya kalli Alhaji Mahmud ya faɗa yana goge gumin fuskarsa. "Ƙwarai kuwa, hawan jini." Bayan ya tabbatar masa halin da take ciki, ya ci gaba da cewa, "Saboda haka yanzu mun shawo kan matsalar, insha Allahu. Idan ta farka za ta dawo daidai, sannan a ɗora ta akan magunguna. Daga ƙarshe shawarar da zan baka ita ce, idan wannan yaya taka ta dawo daidai, ka ba ta shawara ta rage yawan tunani. Idan kuma wani abun ne yake damunta, a yi ƙoƙari a yi mata maganinsa. Idan kuwa ba haka ba, matuƙar ta ci gaba da kasancewa a wannan hali, wata rana za ta iya rasa ranta gaba ɗaya." Jikin Alhaji Mahmud ya yi sanyi saboda jin wannan labari na likita. Haka dai ya yi masa godiya ya ce, "Insha Allahu likita, duk shawarwarinka da ka bayar mun zauna a kai. Mun ɗauka kuma za mu yi amfani da su." Da haka suka yi sallama bayan ya dire wa likita kuɗaɗen aikinsa da aka caje shi. Da haka ya yi wa likitan sallama ya fito ya samu Bello ya ce, "Bello, ni zan koma, zan je na turo su Hajiya da Bilkisu. Idan ta tashi ku taho gida tare." Nan da nan zuciyar Bello ta ɗan yi sanyi jin cewar an ce za a taho da Bilkisu, domin shi ma ya san ya fara jin burbushin son ta a zuciyarsa. Har Alhaji Mahmud ya yi masa sallama ya tafi yana tunanin kyau irin na Bilkisu mai gadon zinare. Tafe Alhaji Mahmud yake yana tuƙi a hankali, amma hankalinsa ya kasu gida biyu. Na farko tunanin Hajiya Jummai yake yi, lallai shi ya san rayuwar 'yar uwarsa tana cikin haɗari, domin ya san ba komai ne ya janyo mata wannan lalurar ba illa ƙwallafa ranta da ta yi a kan haɗin auren Bello da Bilkisu. Idan kuwa haka ne, to lallai dole ne ya tsaya ya tallafi rayuwar 'yar uwarsa, ya zama tilas ya kalli alƙiblar gaskiya. Daidai lokacin ne nasihar mahaifiyarsa ta faɗo masa a rai a cikin daren da za ta mutu, inda ta sa aka kirawo mata 'ya'yanta Hajiya Jummai, Alhaji Mahmud da Malam Inuwa. Gaba ɗayansu sun sa mahaifiyarsu a gaba suna kuka. Hajiya Ramma ta ɗago kai da ƙyar cikin azababben ciwon da yake damunta na ajali ta ce, "Ku yi haƙuri 'ya'yana, ba kuka za ku yi ba, addu'a za ku yi mini, domin ni na san rayuwata ta zo ƙarshe. Abu na gaba da zan faɗa muku shi ne ku riƙe zumuncinku ko bayan raina. Duk wani tsanani na rayuwa da zai same ku, ban yarda ku raba kawunanku ba.
Ku gudu tare ku tsira tare. Duk kuwa wanda duniya ta ruɗe shi ya yada zumunci a cikinku ban yafe masa ba. Haka mahaifiyarsu ta dinga yi musu nasiha a wannan lokacin, a kuma wannan daren, a wannan ranar da Allah ya yi mata rasuwa. A hankali Alhaji Mahmud ya sa hannu guda ɗaya ya goge hawayen da ya tarar masa a fuska. Tun daga wannan lokacin ya ƙudiri aniyar cikawa yayarsa burinta na haɗa wannan aure, saboda tunaninsa baya so ta mutu ya je lahira Allah ya kama shi da laifin watsa zumunci. Domin ya san in dai ba auren Bilkisu da Bello aka yi ba, rayuwar 'yar uwarsa na cikin haɗari. Da haka yana tafe yana zancen zuci har ya ƙarasa gida. Washegari bayan an sallamo Hajiya Jummai, Alhaji da kansa ya je har gida ya samu 'yar uwarsa ya shiga falon gami da sallama. Kwance a kan katifa ya same ta, a gefenta kuma Bello ne hannunsa ɗauke da maficin kaba yana yi mata firfita. "Sannu da zuwa kawu," Bello ya faɗa, sannan ya durƙusa har ƙasa ya gaida Alhaji Mahmud. Daga nan Alhaji Mahmud ya durƙusa a gaban Hajiya Jummai da ke kwance. Ya gaishe ta gami da tambayar jikin nata. Cikin nutsuwa ya ci gaba da cewa, "Abin da nake so Hajiya, ki saurare ni ki ji bayanin da zan yi miki. Don Allah ki rage yawan damuwa da tunani a zuciyarki, saboda a jiya likita ya faɗa mini cewa sanadin wannan cuta taki jininki ne ya yi mugun hawa, wanda da ƙada da ƙwarar kwana za ki iya rasa ranki ma gaba ɗaya. Na san kuma ba komai ba ne ya jawo hakan ba, sai ƙin amincewa da na yi da haɗin auren Bello da Bilkisu. Saboda haka abin da nake so ki gane shi ne Hajiya, duk duniya ba ni da kamar ki, ke ma na san ba ki da kamata, don haka na zo da kaina ba saƙo ba. In dai ni zan aurar da Bilkisu, to ina yi miki albishir cewa zan ba wa Bello ita. Ba ta da mijin da ya wuce shi." Zumbur Hajiya Jummai ta miƙe ta tashi daga kwancen da take, ta dinga zubawa Alhaji Mahmud godiya da sa albarka tana cewa, "Na gode Alhaji, lallai na yarda duk wanda ya rasa ɗan uwa a duniya ya yi kuka da idonsa. A yau ni Hajiya Jummai na kasance cikin farin ciki, don haka Alhaji, yadda ka faranta mini rai kai ma Allah ya biya maka buƙatunka duniya da lahira." Shi kansa Bello babban yaro wani irin daɗi ne ya wanke masa zuciya. Ganin mafarkinsa yau ya zama gaskiya na mallakar Bilkisu mai gadon zinare a matsayin matar aurensa. Kuma ko ba komai dole ne yanzu ya nuna wa Bilkisu ƙauna ta haƙiƙa, ko don saboda ya faranta wa mahaifiyarsa a wannan lokacin. Babu abin da ya tsorata Bello a wannan lokacin irin bayanin da aka ce likita ya faɗa a kan mahaifiyarsa na cewa in ba ta rage yawan tunani ba za ta iya kamuwa da ciwon da zai kawo ajalinta. Lamarin da Bello baya fata kenan, domin ya san duk ranar da aka ce mahaifiyarsa ta kwanta dama, to ya san shi ma rayuwarsa ta zo ƙarshe kenan. Idan ya tuna da irin ɗawainiya da gatan da ta nuna masa tun yana ƙarami har zuwa girmansa. "Tunanin me kake ne Bello?" Alhaji Mahmud ya katse masa wannan tunanin da ya afka koginsa. Ya ci gaba da cewa, "Ina so daga yau ka fara zuwa zance wajen Bilkisu domin ku fara fahimtar juna kafin na sa lokacin aurenku." Da haka Alhaji Mahmud ya yi wa Hajiya Jummai sallama ya fita ƙofar gida. Sai da Bello ya raka shi har zuwa wajen motarsa, sannan bayan ya tafi shi kuma ya koma gida. Ita kuwa Hajiya wani irin daɗi ya cika mata zuciya da ta tuna cewa nan da ɗan lokaci kaɗan za su faso gari ita da Hajiya Zainab. Za su yi kuɗi na fitar hankali, kuma a lokacin ne za su nuna wa 'yan adawa cewa sun ƙi Allah ya so, arziki nufin Allah ne, su ma nasu ya zo, dama an ce komai lokaci ne. Tun daga wannan ranar da Hajiya Jummai ta ga tarkonta ya kusa kama tsuntsu, a cikin satin ta wartsake kamar ba ita ce take fama da rashin lafiya ba. Tsaf ta shirya ranar wata Talata ta nufi wajen wani boka da aka ba ta labarinsa a can ƙasar Nijar, kuma aka ce aikinsa kamar yankan wuƙa ne.
Wuni guda cur suka kwashe suna tafiya a motar haya, da tambaya da komai Hajiya Jummai ta lalubo gidan Boka Ɗan Duƙununu. Bata sha wahala sosai ba ta lalubo gidan. Ko da ta samu ganin boka sai ta zube a gabansa ta zayyane masa buƙatarta ta san a rufe mata bakin ɗan uwanta Mahmud akan kada ya kuma bata matsala a game da auren da ta ƙulla tsakanin Bello da shalelan ɗanta. Sai da bokan ya yi wata iriyar dariya mai tsoratarwa sannan ya ce, Hajiya, haƙiƙa buƙatar ki za ta biya, amma ki sani mu muna aiki ne da aljanu. Zan baki magani amma da sharaɗi idan kin amince. Ran malam ya daɗe, wani irin sharaɗi ne wannan? Hajiya Jummai ta faɗa a razane. Ganin yadda boka yake zazzare mata idanunsa masu razanarwa kamar ya ci babu, wata irin tsawa ya daka mata ya ce, Ranki zai yi mummunan ɓaci idan kika kuma kirana da sunan malam a nan gurin. Boka nake sak, ya faɗa bayan ya galla mata wata muguwar harara kamar idanuwansa za su zazzago ƙasa. Cikin dauriyar murya ta ce, To a yi afuwa, a yi afuwa boka, wane irin sharaɗi ne wannan? Nan da nan kuwa bakin bokan ya washe, ya wangame baki, wani wawulonsa ya bayyana kamar ƙofar garin Gezawa. Sannan ya ce, Sharaɗin shi ne za ki daina yin sallah duk ranar Juma'a, sallolin nan guda biyar ba ke ba yinsu duk ranar Juma'a har abada. Idan kin amince zan ba ki magani, idan kuma baki amince ba ga ƙofa nan maza ki ɓace mini da gani tun ban sa aljani ɗan Laure ya murje mini wuyanki ba. Babban abin tsoro a nan shi ne in baki maganin buƙata ta biya, ganin bana ganin ki ki je ki yi sallah a ranar Juma'a, to duk abin da ya same ki, ki yi kuka da kanki lokacin da kika zama tsuntsuwa kika nufi ƙasar China. Da a ce Hajiya Jummai mai imani ce, tun a wannan gaɓar ya kamata ta rabu da wannan bokan tunda arziki nufin Allah ne, kuma shi yake azurta bawa a duk lokacin da ya ga dama. Amma ina, Hajiya Jummai ba ta yi wannan tunanin ba, kawai ta nuna wa bokan ta amince da sharaɗinsa. Nan da nan kuwa bokan ya zazzago, ya ɗauko wata butar duma ya zazzago wani magani mai kama da garin ƙasa. Ya ce ta samu hanyar da Alhaji Mahmud yake bi ta barbaza wannan garin maganin. Sannan ya buɗe wata tukunyar ƙasa ya sa wani baƙin kofi wanda duk jikinsa datti ne. Ya kwarbo wani baƙin ruwa a cikin tukunyar ya ce shi kuma wannan ruwan a cikin ruwan da Alhaji Mahmud yake yin wanka za a zuba masa, amma kada a bari ya gani. Hajiya Jummai ta yi maza ta tari hanzarin bokan ta ce, To amma boka, wani hanzari ba gudu ba, matsalar a nan ita ce gidan Mahmud ba sa wanka a roba, a shawa suke wanka, ya za a yi kenan? Sai bokan ya dube ta ya ce, Kar ki damu, tunda kina ganin wannan na sawa a ruwan wankan zai baki wahala, zan aiki wani aljani Titiyo ya je tankin gidan inda ruwan gidan yake taruwa ya zuba wannan maganin a ciki. To boka, Hajiya Jummai ta faɗa, nawa ne kuɗin aikinka? Nan bokan ya ce, Idan na faɗi kuɗin aiki ba a neman ragi, don haka ki lura da kyau. Kuɗin aikina 250,000 ne. Ba musu, Jummai ta ajiye wa bokan kuɗinsa cas, sannan ta yi masa sallama. A yammacin ta nufi tasha, ta nemi abinci ta ci ta ƙoshi, babu zancen sallah bare salati. Ta kuma hawa motar haya ta nufo Kano ta Dabo Cigari. Babi na uku. Lokaci ɗaya rikicin auren Bilkisu ya taso, domin kuwa Alhaji Mahmud gaba ɗaya ya tari Bilkisu kan cewa ta rabu da Sharfaddin ta koma ma Bello, domin shi ne mijin da ya yi mata. Yana maganar yana ɓata rai, babu alamar wasa a maganar tasa. Gaba ɗaya Bilkisu ta ji duniya ta yi mata zafi, domin dole abin ya ɗaure mata kai. Don Alhaji Mahmud da baya son a ɓata mata rai ko ƙaƙa, amma abin mamaki yau shine yana magana yana kausasa murya. Lallai Bilkisu da a ce ta tsaya ta yi tunani mai kyau, da za ta san cewa akwai magana a ƙasa, wai gawa ta riƙe mai wanka. Haka ta wuni a ranar tana aikin kuka, dare na yi ta buga wa mahaifiyarta Hajiya Lauratu waya ta zayyane mata yadda suka yi da baffanta. Ran Hajiya Lauratu ya kai ƙololuwa wajen ɓaci, Tun a wayar ta fara faɗa tana maganganu marasa daɗi. A ƙarshe ta rarrashi Bilkisu ta ce ta jira ta za ta zo a cikin satin nan a yi wacce za a yi. Domin kuwa a cewarta ko Bilkisu za ta koma lahira babu aure ba za ta auri Bello ba, domin dai ba za ta iya haɗa zuri'a da irin jarabar Hajiya Jummai ba. Shi kuwa gogon naku Sharfaddin, kyakkyawan saurayin da Bilkisu take kwana tana wuni da soyayyarsa a zuciyarta, ƙarin matsayi ya samu a wannan lokacin, domin kuwa sakamakon wata riba mai yawa da mahaifinsa Alhaji Musa ya samu, sai ya yanke shawarar sayo masa wata haɗaɗɗiyar mota da 'yan birni suke yayi a wannan zamanin. To abinka da tsohon hannu a ragar tuƙi, domin Sharfaddin ya daɗe da iya mota saboda sau da dama shi yake tuƙa mahaifinsa ya kai shi kasuwa. Tun da wannan motar ta Sharfaddin ta zo abokansa da dama sun zo masa murna har gida. Don haka a cikin satin ya shirya cikin wani haɗaɗɗen bowal da hular kansa da takalmin ƙafarsa duka farare ne. Ko da ganin Sharfaddin a wannan lokacin ka ga nutsatstsen saurayi, don kwalliyarsa kaɗai ta isa ta sace zuciyar duk budurwar da ta yi tozali da shi a wannan yanayi. Tafe yake yana tuƙi cikin natsuwa ga tattausan sauti na tashi, kai tsaye garin Kunya ya nufo, inda misalin ƙarfe 5 na yammacin wannan rana ya dira a ƙofar gidan Alhaji Mahmud. A hankali ya yi fakin a nutse sannan ya fito daga cikin motar, tuni wani haɗaɗɗen ƙamshin turaren da ya sa ya gauraye ilahirin wajen. Hannu Sharfaddin ya zura a aljihun rigarsa ya ɗauko wayarsa ya bugawa Bilkisu yake shaida mata cewar ya ƙaraso yana ƙofar gida yana jiranta. Cikin mintuna 5 Bilkisu ta fito ƙofar gidan, nan fa gaban Sharfaddin ya yi muguwar faɗuwa sakamakon kumbura da ga fuskarta ta yi, wanda wannan nuni ne da cewa Bilkisun ba ƙaramin kuka ta sha ba. Lokaci ɗaya ya ruɗe. "Lafiya mai gadon zinari?" ya tambaye ta. "Me ya same ki na ganki a haka gimbiyata?" Ya kuma jefo mata wata tambayar sai da ta ƙaraso dab da shi muryar tana rawa sannan ta ce masa, "Ina wuni?" "Lafiya," Sharfaddin ya amsa da sauri. "Tambayar ki nake yi, lafiya me ya same ki?" Cikin kuka Bilkisu ta labarta masa abin da yake faruwa a game da auren da ake so a yi mata da Bello. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jiya da za ta ci gaba da kayawa a cikin wannan labarin. Ma'assalam.